Barakatu. Yan uwa, barkamu da kasancewa da ku a wannan sabon bidiyo na musamman. A yau wannan tasha ta ku ta zo muku da wani bidiyo ne akan wani sabon investment wanda ake kiransa Morgan Stanley. Wannan Morgan Stanley ɗin nan gaskiya babban site ne wanda kuma za a samu alkhairi. Yau yau ɗin nan, yanzu yanzu, ko kuma ce yanzu yanzu ma aka launch ɗinsa, yau da safen nan aka launch ɗinsa. To gaskiya wannan site ɗin ba na wasa bane, ɗan uwa. Ka yi sauri ka yi depositing a wannan site ɗin domin ka samu ribar ka a cikin ƙanƙanin lokaci. Domin idan ka yi depositing a ranar da aka launching, nan da irin kwana 4 ko 5 kuɗin ka ya dawo. Sauran kwanaki za a yi akalla za a yi zai yi irin wata 2 ana samun kuɗi da wannan site ɗin. Sauran kwanaki kawai riba za ka dinga cirewa. Zan muku bayani dalla dalla a cikin wannan platform domin kowa ya tabbatar da abin da yake cikin sa. Gaskiya wannan site ɗin gaskiya dai sai daɗe sosai, kuma insha Allah za a samu alheri mai matuƙar yawan gaske a cikin wannan website. Gaskiya wanda ba su yi rijista da wannan site ɗin ba, domin yau yau inda aka launch ɗinsa, kai sauri ka zo ka registration. Da farko za ka zo ka fara sa phone number ka a nan gurin. Misali, in ka sa phone number ka, zaka kwafi wannan code din, sai ka sa shi a wajen enter captcha ɗin nan, sai ka zo ka sa password guda shida ko sama da haka, amma dai ka sa guda shida. Sai ka danna sign up. Da ka danna sign up, dan uwa, abin da zai kai ka directly zai kai ka wajen login, wanda zaka zo ka login din account ɗinka kamar haka. Yau wato da kayan login ɗin account ɗinka kamar haka, dan uwa, abin da kake gani a cikin wannan site ɗin gashi nan ya nuna maka abubuwa da yawa a ciki, domin gashi yanzu mun riga mun yi login ɗin cikin account ɗin nan. Da farko za mu fara bayanin yadda ake investment a cikin wannan site ɗin. Da wannan yadda ake investment a wannan site ɗin simple ne da kuma cikin sauƙi. Da farko misali, abin da zaka fara idan kana so ka sa kuɗi a wannan website ɗin, kafin da muku bayanin yadda tsarin plan ɗin su yake. Da farko zaka sa kuɗi a wannan site ɗin, zaka zo ka taɓa wannan gurin da aka ce deposit. Misali, ka taɓa gurin da aka ce deposit, zaka zo ka zaɓi nawa zaka sa. Akwai 3,000, da minimum sa kuɗi 3,000 ne. Akwai 5,000, akwai 10,000, akwai 50,000, akwai 100,000, akwai 500,000, akwai 800,000, akwai dubu, akwai miliyan 1. Idan kuma ba haka ba, idan kuma duk a cikin nan za ka sa sama da miliyan 1 ne ko kuma sama da miliyan kaza ɗin, sai ka aika sa adadin abin da za ka sa a nan gurin. Misali, gurin da aka ce enter amount ɗin, misali ga gurin nan, gurin da aka ce enter amount ɗin nan, sai ka zo ka sa amount ɗin a daidai nan gurin. Idan misali duka za ka sa kuɗin da ya wuce miliyan 1 misali a ciki wannan site ɗin, dan uwa, karka damu, insha Allah wannan site ɗin za ka yi dariya, za ka ce ni na gaya ma. Wannan site ɗin na investment ne kuma wanda ake samun kuɗi mai yawan gaske. Yanzu yadda ake depositing kenan. Da ka zo ka yi selecting duk wanda kake so, kana taɓa gun da aka ce deposit, zai kai ka gurin account number ɗin su ka tura kuɗin. Da ka tura, in ka ba su ɗan mintuna ƙalilan, minti 5 zuwa nan, za ka ga sun maka credit ɗin kuɗin a cikin nan. Da sun maka credit ɗin kuɗin a cikin nan, to kun ga plan ɗin nan kamar haka. Idan ka sa 3,000 a kullum, za su dinga baka 10% na 3,000 ka. Kaga in ka sa 10% na 3,000, kaga ₦300 kenan idan ka sa 3,000 kenan. Amma dai a shawarce na uwa, kar ka sa kuɗi mai ɗan yawa, shine ake cin riba a cikin kwana 4. In ka sa kuɗi mai ɗan yawa, ina ji a cikin kwana 4 kuɗin ka zai dawo. Kuɗin ka in ya dawo a cikin kwana 4, sauran kwanaki da a cikin wata 2n nan ko wata 1, in ka lissafa adadin kawai riba za ka dinga shiga. Bari muku bayani dalla dalla kowa ya fahimta. Yanzu misali, idan ka sa ₦5,000, kullum za a dinga baka 550. Idan ka sa 10,000, kullum za a baka 1,200. Idan ka sa 50,000, kullum za a baka 6,500. Idan ka sa 100,000, kullum za a baka 14,000. Idan ka sa 500,000, kullum za a baka 75,000. Idan ka sa 800,000, kullum za a baka 136,000. Idan ka sa miliyan 1, kullum za a baka 200,000. Kaga idan ka sa miliyan 1, kullum a kuɗinka a cikin kwana 5 zai dawo. Kuɗinka ya dawo a cikin kwana 5. Idan ka sa 800,000, 136,000 times wannan 90 days, idan ka duba kaga 136,000 so kwana 90 fa, abin da aka ci fa so kwana 90 fa. Kaga idan ka duba, kaga wajen miliyan 12,400 a da dubu 24 da 240,000. Miliyan 12 fa da 240,000 fa. Idan ka sa fa wannan, idan ka sa ₦800,000 fa, in ka sa miliyan 1 kuma za ka samu miliyan 18. Za ka samu miliyan 18 a cikin wata 3. To idan ka sa kuma 500,000, za ka samu naira 6,750,000. In ka sa 500,000, za ka samu miliyan 6,750,000 a kwana na 90. Idan ka sa 100,000, za ka samu miliyan 1,260,000. Idan ka sa ₦100,000 kenan ba, za ka samu miliyan 1,260,000. Idan ka sa ₦50,000, za ka samu 585,000. Idan ka sa ₦10,000, za ka samu 100,800.
Idan ka sa ₦100,000 kenan. Idan ka sa kuma ₦5,000, idan ka sa 10,000 kenan, za ka samu 1,800. Idan ka sa ₦5,000 kuma, za ka samu 49,500. In ka sa kuma 300, za ka samu 27,000 a cikin 90 days. Kowanne plan ɗin zai ƙare ne a 90 days, abin da zai ƙare kenan. Bari mu wannan site ɗin gaskiya yana da kyau sosai, amma a shawarci ɗan uwa, kaga riba, in ka duba riban na manyan kuɗin, gaskiya ya fi riba, kuma kuɗin ka zai dawo ne a cikin kwana 4 zuwa 5. Duk na manyan nan kuɗin ka zai dawo ne a cikin kwana 4 zuwa 5, amma daga kan na 3,000 zuwa na 5,000 ko na 10,000, za ka kuɗin ka sai sati, sai ya kai sati ma zai dawo. To amma duk ba matsala ba ne, kuɗin ka zai dawo lafiya lafiya, ka ci riba. Abin da nake so nake cewa mutum ya yi na babban kuɗi domin kuɗin ka ya dawo da wuri, ka ci gaba da kwashen riba. Ka san kawai riba ce kullum za ta zanga, kullum kuma za a dinga saka ma, every day za a dinga saka ma. Kana yin withdraw, minti ɗaya yawa ya zo account ɗinka. Bari mu duba wannan website ɗin, bari in tabbatar muku da legit ne. Zan je ne bincike a wannan website ɗin domin nuna muku yau yaushe aka launch ɗinsa. Bari in je in kwafi link ɗinsu domin je in nuna muku a binciken da ne akan wannan website ɗin. Gaskiya yana da matuƙar kyau sosai. Bari mu je ga binciken mu, ku ga yadda muka bincike akan wannan website ɗin. Gaskiya yana da matuƙar kyau sosai. Yawwa, assalamu alaikum. To kun ga wannan website din mai suna Morgan Stanley. Kun ga a domain ɗinsu, a binciken da muka yi na domain ɗinsu, a iya binciken mu, a domin muna zurfafa bincike akan website kafin mu yi maku bidiyo akan sa. A wannan website din an kirkire shi ne a ranar 17 ga watan September nan. Wannan website din kirkirar sama da aka gaba ɗaya a ranar 17 ga wannan watan September din nan. A ga muna 20 da wajen shida. To, sa'annan an yi update ɗin website ɗin shi ma a ranar 17 ɗin ga wannan watan, sannan kuma wannan website ɗin an sa masa expire date ɗinsa, zai expire next year ne, zai expire next year. Ga kuma number wanda ya kirkiri website ɗin da dai sauransu. Ga a duk wani bincike kuma zaka gani ga har address ɗin shi wannan ya kirkiri website ɗin. Wanda ya kirkiri website ɗin ba ɗan ƙasar Najeriya ba ne, ɗan ƙasar America ne mai website ɗin. Kawai dai suna da ma'aikatansu ne 'yan Najeriya, shi sa za a ga ana biyan kuɗi da naira. Amma asalin mai website din dan United States ne, dan America ne. Gashi nan, ga address ɗinsa nan, 410 Terry Avenue, State, menene, Washington YYY. Ga address ɗinsa nan da komai da komai. Duk wani bayani da ya kamata ka duba, duk gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan na wanda ya kirkiri website ɗin da kuma da address ɗinsa da sauransu. To wannan website ɗin gaskiya mai kyau ne, domin wannan website ɗin ba na 'yan Najeriya ba ne. Website ɗin 'yan Najeriya su ne ake guduwa da wuri, shi za ka san gudu. Amma gaskiya wannan site ɗin gaskiya yana da matuƙar kyau sosai da sosai. Dan a shawarci dan uwa, kai sauri ka sa kuɗi a ciki tun kafin lokaci ya ƙure maka. Yau.